Sanan maƙiyan Kwankwaso ko Allah ga ka ga sanan mulkin Kwankwasiya ne ba ma maraba.
Allah ga Kwankwasa nan, makiyan Kwankwasa ko Allah ga ka ga sunan, mulkin Kwankwasiya ne ba ma maraba. Allah ga Kwankwasa nan, makiyan Kwankwasa ko Allah ga ka ga sunan, mulkin Kwankwasiya ne ba ma maraba.
Alhamdu godiya Allah mun yau da yawa. Sarki.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما ولا يؤوده حفظهما ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لا يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولينا وعلى الله فليتوكل المؤمنون وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين.
Kamar dai yadda kuka sani, kwanan baya da muka je Abuja mun zauna da wato shi jagora, mun abin da ya faru dai mun koka, kuma ya samu labari mu harkacin ya ce mu yi ƙoƙari mu zo saboda yanayi na tsaro, na rashin tsaro. Ya ce to mu zo mu yi maku ta'aziyya. Ya ce mu zo gidan sarki, mu zo nan police station.
Da ni a matsayina na DPO na Jibiya da 'yan sandan gaba ɗaya na Jibiya, muna murna da wannan ziyara da aka kawo mu ta ta'aziyya ta wannan dan uwa namu da Allah ya shi abin shi. Mun gode ƙwarai, Ubangiji Allah saka da alkhairi. Mun ji daɗin wannan ziyara ƙwarai da gaske, ta ƙara mana ƙwarin gwiwa, kuma insha Allah za mu iya kai mu. Wannan abun ba zai sa mu ji tsoro ba ko mu wani gaza ko mu wani abu. Insha Allah ya ma ƙara mu ƙwarin gwiwa. Mun san duk inda mutum yake Allah shi ke tsaron bawan shi, kuma mu za mu yi aiki tsakanin mu ga Allah, Allah kuma shi zai shige mu gaba. Wa'annan mutane in masu shirwa ne, ya Allah ka shirye da su, in ba shirwa ba ne, ya Rabbi kai ka sai za ka yi da su, kai mana maganin duk wani hitina a duk ƙasar nan gabaki ɗaya. Mun gode ƙwarai, kuma amana godiya ga shi jagora na wannan tafiya ta. Mun gode, Ubangiji Allah saka da alkhairi. Yadda kuka zo lafiya, Ubangiji Allah shi mai da ku gidajen ku lafiya.
Makiyan Kwankwasa ko Allah ga ka ga sunan, mulkin Kwankwasiya ne ba ma maraba.
Allah da do salati gun manzon mu duka mai kyau na zuciya da hada kyawun fuska.
Shi duk wanda Allah ya ba mulki ko Allah ya ba mutum matsayi, to ba abin da za a in baicin ya dubi na ƙasan shi. To falillahi alhamdu, mutum ne wanda yana tausan jama'a. Duk matsayin da dai ya kamata ko wanda Allah yake ba mutum ya bashi. To babban gurin shi, shi dai ya ga ƙasar nan ta gyaru, ba ma ƙasar Najeriya ba, duk da maƙwabta da ko'ina. To bisa kan wannan ne muka kai mai kuka, muka ce to wallahi rashin tsaro ya ta'azzara. Gashi har an kai inda a ce jami'in tsaro, a ce jami'in tsaro hatta kai yanzu ba abinci ba, ran mutane ake nema. To bisa kan wannan ne ya ce to mu zo mu kawo gaisuwa kuma mu shaida mu faɗa muku cewa in Allah ya yarda yana sane da jihar nan, kuma tana cikin ran shi, da ita yake kwana, da ita yake tashi. In Allah ya yarda za su yi ƙoƙarin duk abin da ya kamata, tunda tun da muka je Abuja ga baki ɗaya, tunda aka yi wannan abin hankali ya tashi sosai. Kuma dangance da wasu maganganu da aka dinga yi, Jibiya Magama an maida su kamar ba cikin jihar Najeriya ba, ba kamar ba cikin ƙasar Najeriya ba. To bisa kan wannan ne ya tausaya kuma ran shi ya ɓaci sosai. Bisa kan wannan ne ya ɗauki matakin turo mu wakilci don mu zama shaida, kuma mu muku ta'aziyya. Allah ya ji ƙanshi, Allah ya gafara duk wanda ma wannan abu ya shafa, Allah ya masu rahama.
Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mana rana yau wanda mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya aiko mana da saƙo na jaje, ko ya aiko wakilan shi da a zo nan Jibiya a sami mu mana jaje da kukan alhaini na wannan rashin ɗan uwa namu DPO Abdulkadir. So wannan rashi ai ba na ba ne mu kaɗai, har su ma abin ya shaye su. Saboda Abdulkadir ai mutumin jihar Kano ɗan ranar ne. So kaga abin ne wanda ya shaye dukan mu. Mu da muke aiki tare da shi kuma muke zanta da shi, mun san mun yi rashi.
So haka su ma 'yan uwan shi da suke gida da suke tare da shi suke zama da shi, su ma wannan abu ya shahe su. Saboda rashin Abdulkadir ba ƙaramin rashi bane muka yi, saboda mutum ne mai ƙwazo da ƙoƙari, kuma bisa kan aikin shi ne Allah ya sanadiyar ɗaukar rayuwar shi. So babu abin da za mu yi sai ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya bisa wani abu da kuma yi shi wani ban Allah addu'a, Allah ya ji kanshi, Allah shi gafarta masa. Kuma kamar yadda ka sani, Rabi'u Musa Kwankwaso a shi dama nan gida ne. So ba wannan bane kan rashin rako da ya zo Jibiya. Dama muna samun saƙonni, kuma yakan zo da kanshi Jibiya ya kawo mana ziyara, duk wani abin da ya shahe mu yakan zo, in jaje ne jajanta mana, in na gaisuwa ne kuma mana gaisuwa. So muna godiya bisa ga haka, mun gode, mun gode, Allah ya saka da alheri. Wannan mukami da yake nema kuma na siyasa, Allah ya kai shi ga abin da yake nema.
Wannan yau Kwankwasiyya Reporters gata a ƙaramar hukumar Jibiya a ci gaba da yaɗa manufa ta Kwankwaso, Kwankwaso 2023. Yauwa, wannan shine ƙaramar hukumar Jibiya, wadda ga mutane nan da yawa yanzu suna ciki sun zo taya murna.
Bisa hangen da na yi, muna buƙata a ce mun a Afirka ma mun samu irin Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, saboda mutum ne mai manufa ta alkhairi, mutum ne mai tausayin bayan Allah. Kuma yankin nan na jihar Katsina, abin da ya shafi har abin da ya kai Nijar, abu ne ana cikin tashin hankali, musamman garin Jibiya, wanda mutanen garin Jibiya ba su ma san wani hali suke ciki ba. Su 'yan Nijar ne, 'yan Najeriya ne, ba su san ƙasar da suke ba ma, saboda tashin hankalin da ake ciki. Kuma Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, a duk lokacin da wani ibtila'i ya samu bayan Allah, mutum ne wanda yake zidda hawaye, yayi kuka da hawaye shi yayi saboda jin raɗaɗin abin. Wannan shi ne dalilin da yasa ya tado mu, ya ce mu zo ƙaramar hukumar Jibiya mu yi ta'aziyya ta dangane da rashi da aka yi na jagora DPO mai kulawa da yankin Jibiya. Saboda haka shi ke dalili na ga cewa to wannan tafiya ba za a bar mu a baya ba, da ƙarhinmu da aljihunmu da bakinmu da jama'anmu, in Allah ya yarda sai inda ƙarfinmu ya ƙare. Muna fatan Allah Ubangiji ya ba Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso wannan ƙasa ta Najeriya.